أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Bayanai suna ci gaba da gudana akan abin da ya shafi inganta rayuwa da kuma lafiya. Yau mun ɗauko wani babban bayani wanda mutane ba su mai da hankali a kansa kuma suna ɗaukan shi da wasa. Menene wannan? Ruwa. Hausawa sun ce ruwa abokin aiki, maɓannacinka suka ce ya yi asara. A cikin Alƙur'ani akwai wata aya guda ɗaya da take magana, Allah maɗaukaki suke cewa waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Rayuwar mutum ba ta zama ingantacciya har sai da ruwa, tun daga lokacin halittarsa har zuwa komawar shi ga Allah Maɗaukakin sarki. Kashi 65 zuwa 70 na abubuwan da ke yawo a cikin jikin mutum ruwa ne. Don haka idan mutum ya rasa shi zai shiga cikin wani irin matsatsi da kuma rashin lafiya. Yaya ake mu'amalantar ruwa, sannan kuma me ruwa yake a jikin mutum, shine ainihin bayanin da zan zo da shi a yau. Yadda ake yi, na farko ana mu'amala da ruwa ɓangaren abin da ya shafi tsaftace jiki. Ana mu'amala da ruwa ɓangaren abin da ya shafi sha na ciki, wato tsaftace kayan cikin mutum kenan, ko kuma gangan cikin jikin mutum ko jinin mutum. Abubuwa da yawa na kayan cikin mutum suna amfani da ruwa ne. Da zuciya, da huhu, da ƙoda, da hanta, da saifan mutum gaba ɗaya suna da buƙatar ruwa wanda yake tafiya haɗe da jini da kuma kuzarin mutum. Hakanan hanjin mutum da tumbinsa, ƙaramin hanji da babban hanji da tumbi da mara, dukkansu suna buƙatar ruwa. To menene ma bai buƙatar ruwa a jikinka? Ban gan shi ba. To ashe ya kamata mutum ya zamanto yana kulawa da ɓangaren abin da ya shafi shan ruwa a cikin rayuwarsa na yau da gobe. Mu sani ruwa muhimmancin shi ya wuce duk yadda muke tunani. So da yawa mutane da dama za su iya zuwa asibiti a je a yi ta gwaje-gwaje, ana suna da typhoid, suna da malaria, suna da typhoid, suna da malaria. Babban abin da yake damun su kuma wallahi ƙarancin ruwa ne, ba wani abu ba ne. Yau da a ce mutum zai kiyaye da magana abin da ya shafi shan ruwa, lafiyarsa wallahi sai ya ga ta canza. Ruwa yana sa ciwon, rashin shan ruwa yana sa ciwon ƙoda. Rashin shan ruwa yana janyo matsala na typhoid da malaria. Rashin shan ruwa yana janyo matsala na infection. Rashin shan ruwa yana janyo matsala na ciwon zuciya. Rashin shan ruwa yana janyo mutum ya ji jikin shi kamar an mai ɗan banzan duka. Rashin shan ruwa yana janyo ƙurarraji a jikin mutum. Rashin shan ruwa yana janyo abubuwa da yawa da yawa da yawa. To ya ake so mutum ya mu'amalanci ruwan? A kiyaye da shan ruwa a lokacin da ya zamanto lokaci ne wanda yake na zafi. Ana ƙara adadin ruwan da ake sha a lokaci na zafi saboda dehydration ko kuma zafin jiki. Duk lokacin da mutum ya ga fitsarin shi ya koma yellow, to matuƙa yana da buƙatan ƙarin ruwa a cikin jikinsa. Ruwa ba ƙarin ruwa irin na asibiti ba, yana da buƙatan ya yawaita shan ruwa. Wannan yawan shan ruwan ko da kana yawan fitsari lafiya ce, waɗansu ƙananan cututtuka ba za su zauna a jikinka ba. Sannan mu sani duk wanda yake da basir, wallahi idan har zai dage da shan ruwa, matuƙar ba tsiro ya mai ba, in Allah ya so ya yarda zai rabu da shi har abada. Saboda me? Wannan matsala na shan ruwa tana sabbaba basir. Basir ɗin nan walau ya zama mai ƙuraje, walau ya zama mai fitan baya, walau ya zama mai tsiro ne, duka zai iya sabbabawa. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu kawo. Ana so mutum ya sha glass cup ko kuma ƙaramin kofi guda 6 a yini zuwa 8. Abin da ake da buƙata mutum ya amfani da shi kenan. Idan ka sha sama da haka ma ba laifi ba ne. Muna ta fama da mutane gaskiya da yawa, mutum zai zo za ka duba lalurarsa sai ka ga gaba ɗaya ta ta'allaka a ruwa ne. Da za ka je ka ce mai ya koma ya je ya sha ruwan, ba zai yadda ba. To dole ka ɗau maganin da za ka bashi ka ɗaura shi akan ruwan, amma kuma still sai an yi gaddama. Lafiya ba ta taɓa zama idan har babu ruwa a jikin mutum. Ko magani aka baka in ba ruwa a jikinka ba zai maka aiki ba.
Sannan mu sani ƙoda tana iya ƙonewa ko ta bushe. Kuna ji ana maganar dialysis, ƙoda ta mutu. Wallahi akwai sababi na rashin ruwa a jikin mutum ko rashin shan ruwa. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu kawo. Kar mu manta mu ci gaba da subscribing da sharing da kuma comment. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.